Suka yanke hukunci mu koma gabas, mu fita daji, mata su fita daban, yara su fita daban, mu ma mu fita daban, mu kai kukanmu ga Allah. Duk da ba mu iya addu'a ba don ba su karɓi musulunci ba lokacin, amma nadama mu kowa ya sa tsumma a jikin shi, kada wanda ya sa tsadar da sutura te. Mu fito mun yahe gidajenmu, mu yi ta gaya ma Ubangijin Yunusa ya yahe mana, mun tuba. Wallahi sai wannan mugun hadari ya tsaya cak, shi bai tafi abin shi ba, shi kuma bai iso inda suke ba, har tsawon kwana 40. Su ko babu wanda ya koma gida. Ana taima Allah kuka har sai da Allah ya ƙaddari Yunus abin da ya ƙaddara gare shi, kamar yadda nassin Qur'ani yake cewa ma'amanat qaryatin na'am
فما آمنت قرية
To, very good.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Me ya faru? Wa mata'anahum. Fir'auna da jama'a ta da suka ga bala'i, ce ma Musa suka yi, qalu ya Musa du'a lana rabbaka.
قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Don haka ya ku ulama, a wurinku ne fa, ku ne za ku kai kuka ga Allah, ku gyara ƙwaƙwalen mutane. Har yanzu ina gaya muku, manyan ɓarayin nan akwai masu buga mana wayoyi, suna faɗin dalilansu na wannan abu, suna nuna hushin da suke ciki. Muna ta ƙoƙari mu gwada musu matsayar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, musamman waɗanda suka yi muku laihin, ai ba su ne kuke kashewa ba. Zan ba da wannan shawara gare ku ya ku malamai, ku roƙi Allah ya gyara zukatansu. Ku sani wannan sentiment ne daga Yahudawa, da gangan aka shirya shi. Zamfara na cikin hedikwatocin musulunci a arewa, kai a West Africa. Sokoto na ciki, wannan ba sai an baku wannan magana ba. Tarihin nan na nan a rubuce ga Yahudawa, yaƙin Shehu Usman. Don haka addu'a, addu'a usaiful mu'min. Ku yi addu'a kuma ku san lafuzan da za ku yi amfani da su a wurin huɗubar Juma'a da wurin wa'azozanku. Yanzu ba lokaci ne da za ku share awa ɗaya kuna magana Tijjani Inyasi, Tijjani Inyasi. Ku yi zabura ku sa tauhidi a zukatan mutane, ku gyara kwakwalensu. Mutane sun ruɗe, sun wahala. Kuna da ɓangare biyu. Ɓangare na farko, su waɗanda ajeji, ku karantar da yanda za su bauta ma Allah tare da halin da suka samu kansu. Kada mutum ya ce wanda awon ga hali bai sallah. Na biyu, su ma miyagun nan suna bin ku juma'a, a hayanan suna sallan juma'a tare da ku. Wannan taro ba mamaki wasun suna nan, don haka suna sauraron ku, ku yi musu wa'azi su ji tsoron Allah, ku karantar da su. Gambo mai waƙa ya zo gida wurina kafin ya rasu, mun tattauna dogon tattaunawa, kuma yi alkawali zai bar wannan kiɗa na ɓarayi, kuma Allah haka ya cishe shi ya bar wannan abu. Saboda haka na same shi mutum ne mai basira, mutum ne mai hikima. A gidana ya yi sallar Idi wata shekara, Allah shi mishi gafara. Har yanzu ɓarayin nan suna sauraron ku, ku ɗora su ga abin da ya kamata bayan addu'a. ‘Yan siyasan nan kuma su ma a yi musu wa'azi su kamanta. Wallahi hankali na ya tashi da na ga wai wasu mutane wai a gwamnati, wai mutum na iya ɓadda biliyan 5, biliyan 10, shi yi ƙarya ce an yi hanya ba a yi ba.
Ni ƙwaƙwalwa ta kasa ɗauka wani abu ta yi, gani nake kamar bai yiwa. Halla miliyan 5 dai, halla miliyan 10, amma biliyan ka ƙas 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 ka ɓasuwa, ƙas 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 ka sun ɓace. Allah ka shirye mu, ka shiryar da shugabanninmu, ka dawo da mu mu duka akan hanya. Wala nuzaki alallahi ahada. Kowa ya san inda yake da matsala, kuma kamar da ni faɗa jiya, kalmata ta ƙarshe kuwa, Allah kada wanda ya sake ce ma Allah wai shi bai san laihin da ya ba an kai mai haka. Allah, ni ban san laihin da nema ba, in dai zakata ina hisuwa kuma ina sallah kuma, amma abin ga da ya same ni, ni ban san miya na ne ba. Maganar gaba ta da kyau. Kowa a ɗaukai mai kuskure ne, sai wanda Allah ya bashi ikon gyarawa da tuba. Kuma kuwa shugabannin siyasar Najeriya addu'a, Allah shi dafa Najeriya ga mafi alkhairi da ita. Ka ba mu shugabanni masu jin tsoron Allah. Ku daina miyagun kalamomi ga gwamnonin nan da shugabannin nan. Ina muku wannan magana, yanne na na zaune su Malin Sirajo. In dai kasan na gwamnati, mun yi baki, mun yi hori, mun yi wake-wake, kuma mun yi ne lokacin sojoji, kuma sojojin mafi haɗari. Amma tun daga 1999 waɗanda sun ka dawo da mu cikin gwamnati, wallahi gwamnatin Zamfara ce. Ni kafin gwamnatin Zamfara, ni ɗauka ni kai malami ya te gwamnan house haramun na, kwana hotel haramun ne. Wai account sai da aka yi ta kokuwa da ni an yadda a buɗa min account, saboda ganin nika yi ai saba ma hanyar da'awa ce. Aka matsa mini buɗe account. Har yanzu account ɗin da an ka buɗa min Zamfara shi na nika aiki da shi. A lokacin ni SA ne mai gajeren wando. Duk wanda ya gaya maka malaman Najeriya sun yi kima ba sanadin Zamfara ba, in ka cire Sheikh Abubakar Gumi, wallahi bai gaya ma gaskiya ba. A dalilin gwamnatin Zamfara mun ka gane ashe wai har ana ba ahli sunna mota, ashe har ana ba ahli sunna kuɗi ya tai haji. Mu mamaki muka yi lokacin nan, don iya sanin ku noma muka yi daga yanka mu samu mu yi masallaci. To wanga masallaci na cikin abin da siyasar Zamfara ta bamu. Don ko da an ka ba da wanga hili, cewa ni Malin Sirajo bai yiwuwa, muna tare da Liman Sake ta, Allah shi mai gahara, da mai gahoka, Allah shi mai gahara, ni ce bai yiwuwa gwamnati ta ba Izala wanga wuri, bai yiwuwa. In kuna bari ku bari. Malin Sirajo ya ce kai dai ku te ku yi mana addu'a. Ko da muka dawo aka kira mu a to a yi fashe-fashen kayan injin mu muka yau ga wuri ya koma senta ta sunna. Saboda haka ko da ba su yi mana komi ba, waɗannan ayyuka sun isa mu sassauto. Kuma shekarunmu sun kai yanzu irin wancan ƙila wa ƙala ƙultu ƙalu ƙulna ƙalat, mun wuce wannan lokaci. Ubangiji Allah kawa Zamfara albarka. Masu kashe mutane Zamfara ba su fahimce ta ba ne. Inda an fahimce ta, jiha ce wadda ta assasa alkhairi tun zamanin Shehu Usman bin Fodiyo. Ubangiji Allah kawa wannan jiha albarka. Allah ka yi ma Najeriya albarka. Allah ka yi ma dukkan ƙasashenmu da ƙasashen musulmi, Allah ka ba su lahiya. Wanda duk bai mutu ta hanyar barayi ba, ko ga mota dai ko ga kan gadon ka, mutuwa ka gama yinta. Don haka ka dogara ga Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Goodbye.